أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin muwafuka. A cikin mafarki kaga da can kuna ɗan baran-baran da mutum, amma cikin mafarki sai ga kun shirya kun bayi muwafuka akan wani abu da shi, ko kuma dama can kuna zaman lafiya amma akwai wani abu da kuke da ɗan bambanci da shi, ko na jam'iyya, ko na addini, ko na kasuwanci, ko na makamancin wannan, ko na watan zamantakewa, sai kaga a cikin mafarki ga nan kun yi muwafuka da shi akan watan lamarin da kake so da wanda yake so, ko lamarin da ka fahimta da wanda ya fahimta. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 324, babul mimi, babi da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya ga ya yi muwafuka da wani mutum a cikin al'amuran da Allah yake yarda da shi a cikin mafarki, lalle haƙiƙa zai zamanto Allah zai taimake shi da yin abota da mutanen kirki da aikata aikin alkhairi, sannan kuma zai nisantar da shi daga ainihin abota da mutanen banza wanda za su iya cutar da ɗan adam. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.